Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Ya kake ganin za a iya samun synergy tsakanin gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya?
Ba a samu.
In ka ɗauki, a'a, in ka ɗauki, ai ba yiwuwa muna In ka ɗauki yanzu matsayin Dikko Raɗa, gwamnan Katsina, da matsayin gwamnan Zamfara, Dr.
Ya faɗa min, ina ji.
Dauda Lawal. Ina ji da gwamnan Sokoto do bai To misali, su sun ce ba magana su.
Sokoto ka san ba inda sa gaba.
Sannan kuma kamar yadda ka faɗa, ba su da a facilities da za su iya tabbatar da yakan mutanen nan, misali, tunda ba su da control na command wanda ka zuwa su yi wannan abu. To ina za a iya cimma matsaya?
To shi yasa nace maka ba a cimma. Tunda wannan yana da nashi tunani daban, wannan yana da nashi tunani daban. Kan nan bari in gaya ma, babu buƙatar sai an cimma matsaya tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya kayan a yi maganin abin da ke kashe talaka. Gwamnatin tarayya ita adda makamai, ta ce in sulhun ta kasu. To dama ai kayan kai sulhu sai ka matsa ma ɗan ta'adda ya ji wuya. Idan ya ji wuya da kai ne ya bi sulhu, to sulhun sannan yake da gaskiya. Amma in sulhu za a yi shi irin wancan na wanda Dr. Ahmad Gumi ya kikimo ma mutane mai haɗari.
Mai haɗari?
A mai haɗari ne mana. Da to yana cewa sai an ba su wasu muƙudan kuɗi irin wanda aka ba 'yan Niger Delta. Alhali matsalar ba guda ba ce. To kaga su gwamnatocin jihohi abin da suke ma gudu su shiga cikin wannan sulhu a ce su za su ba da waɗannan muƙudan kuɗaɗen. Kaga za a garan da nasu. Shi an ma'ana. Ita ma gwamnatin tarayya karan kanta ba ta fara yadda da irin wannan sulhu. Saboda suna da Delta sun faɗi dalilin da yasa suka yaƙa, ana zuwa ana ɓata musu environment, ana musu kaza, ana musu kaza, ana musu kaza. Kuma gaskiya ne, in ka je zaka ga spill na oil a wurin su, kuma ba in kai noma bai ma kuma ba su kashin talaka, ba su kashin kowa, suna yaƙin gwamnati ne. Su kuwa yan nan daga baya ma ne matsalar cewa ai suna yaƙi ne saboda wai an ci burtali aibi. Daga baya ne, bayan su Dr. Ahmad Gumi sun je da su, su sun ka fara nakalta musu wannan maganganu, su sun ka fara gwada musu ai ku ce can amana ku an kai. Kowa ya san waɗannan mutane sun fara ne a matsayin ɓarayin shanu. Duk wani azan daga bararun nake, kowa ya sani. Ba magana sadda sun ka taso da magana, babu inda sun ka ce kaza an kai mana shi yasa za mu yi yaki. Ba babu inda suka yi declaration. Sun tashi ne suna sace shanun Hausawa, da shanun Hausawa na ƙare sun ka sace na ƴan uwansu. To naji in an waɗanda suka zo suka nakalta musu cewa ai saboda ai neglecting nasu ne, ba a yi masu kaza, ana ci amana su ne. To in Hausawan ne na ci amana su, waɗanda suke sacewa bisa hanya su ne na ci amana su. Mutum ya taho da Maiduguri zai je ganin ɗan uwa ne Kabi, ya taho bisa hanyar Sokoto an ɗauke shi, ina ruwa ne da abin da ka faruwa ma Zamfara? Ka gane Hausa ta? Na biyu, in gwamnati ta ci amana su, ta yi neglecting ɗinsu, alƙalai ba su yi musu adalci, 'yan sanda ba su yi musu adalci, waye waye bai musu adalci. To alƙali nawa sun ka kama, jami'in gwamnati nawa sun ka kama, ɗan sanda nawa sun ka kama don su an su haƙƙin su gare? Yanzu suna kama talaka wanda bai ji bai gani ba. Ai inda jami'an gwamnatin ake kama, ai da yanzu an kashe wutar. Ka fahimce ni aiko? Don haka wayannan maganganu da irin waɗannan da wannan philosophy da su gwamnati suke zuwa da shi, kuma gwamnatin tarayya tana nata philosophy, ba bai ba ne a kai ƙarshen magana.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.